'Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa a wani sabon shiri, shiri na 11 a cikin jeren giyar shirye-shirye da suke zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka, wato Africa TV 3, wanda yake magana akan aikin hajji. Idan ana biye da mu a shirye-shiryenmu da suka gabata, mun koro bayanan yadda ake ayyukan hajji da hukunce-hukuncen da suke ciki. Mun kammala da rukuni na farko na aikin hajji, shine yin harama daga miƙati. Na biyu, malamai suka ce shine mutum ya yi, mun yi ihrami, mun yi tawafi. To yau za mu tattauna akan mas'alar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi, tafiya a je a dawo, a fara da dutsen Marwa, dutsen Safa, sannan kuma a ƙarƙare da dutsen Marwa. Wanda ya fara daga Safa ya kai Marwa, ɗaya kenan. In ya dawo Safa, biyu kenan. In ya koma, uku kenan. Za ka ga ƙarshe ya fara da Safa amma ya kammala na bakwai ɗin da Marwa. Malamai suka ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne, tushe ne, ginshiki ne cikin ginshiƙan ayyukan hajji. Ba za a yi wa wanda ya bashi uzuri ba. Zubar da jini ko yin yanka ba zai kankare wannan kuskuren da mutum ya yi ba, kuma mutum ba zai warware haramarsa da ya shiga ciki ba har sai ya tabbatar ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, domin sa'ayi yana cikin jimillar abubuwan da aka ambata a shar'ance ana yin sa a cikin aikin hajji. Ba a taɓa samu ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a hajjinsa ko a umra ko sahabbansa masu alfarma, manya-manyan almajiransa, wani ya yi shakulatin ɓangaro da wannan ɗin. Allah jalla wa'ala ya ce: "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah." Da Safa da Marwa duka alamomi ne daga cikin alamomin da Allah ya ajiye don tsaida ambatansa. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Duk wanda ya yi hajji na ɗakin Allah maɗaukakin sarki ko ya je don yin umra, to babu laifi a kansa don ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Malamai suka ce wannan ayat ta sauka ne tana wanke irin aƙidar da ta cika zukatan wato mutane gabanin musulunci, domin su Ƙuraishawa suna ganin cewa wato kamar wato lamarin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ai ana yin sa tun lokacin jahiliya. To musulmai kuma sai suke jin wani iri a ransu cewa anya ba za mu kame ba gabarin wannan sa'ayin, kawai mu taƙaita ga yin tawafi, don ƙyamatar da suke wa abubuwa ta'adu na maguzanci. Sai Allah ya saukar da wannan ayar yana wanke musu wannan damuwar cewa ba damuwa ba ce, ai Allah Maɗaukakin sarki ya goyi bayan ai haka. Nana Safiya Shaiba, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi riwaya daga kakarta wadda ake kinanta Ibnatu Abi Tujrah, take cewa na leƙo daga taga cikin tagogin gidana wanda ba su da nisa da Safa da Marwa, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa mai alfarma mai tsarki yana yin sa'ayi. Sai na ji yana cewa sahabbansa: "Isa'u, ku yi sa'ayi, fa inna Allah kataba alaikum sa'i, Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta muku sa'ayi." Na Bintu Abi Tujra take cewa na ga saboda yadda yake yin sa'ayi ɗin kan jiki kan ƙarfi, sai na ga ma har wato mayafi ko kwarjallan da ya ɗaura a jikinsa na ga har juyawa yake yi, sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce har sai da na ga farin ɓangaren cikinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin yana cikin Sahih Ibn Khuzaima. Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ba da labari ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo Makka, abu na farko da ya fara yi ya tawafi, sannan sai ya raka'a biyu a bayan Maqamu Ibrahim, sannan sai ya tafi ya sa'ayi. Sannan sai Abdullahi dan Umar ya karanta faɗin Allah jalla wa ala da ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira."
Ma'ana yana gwada cewa kada a sauka daga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan shari'a ta sa'ayi. Haka na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce lokacin da Annabi sallam ya zo Makka yana mai harama da aikin hajji, ya ce ya yi tawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa ya yi tawafi, ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan mun san mun karanta a baya a hajjin bankwanan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya rawaito, hadisin ya cikin Sahihu Muslim da waninsa cikin manya-manyan littattafan hadisai masu inganci, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama tawafinsa sai ya ce abda'u bima ba da Allah. A wani lafazin kuma ya ce ibda'u bima ba da Allah, zan fara da abin da Allah ya fara, ko kuma ku fara da abin da Allah ya fara. Allah sai da ya fara ambaton Safa a cikin Alkur'ani sannan ya ambaci Marwa. Ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, bai ce innal marwata ba was safa. Don haka shi ma Alhaji idan ya tashi zai fara ne da Safa, dutsen Safa, sannan kuma ya kai ga Marwa. Kuma mun karanta a wannan, in ba a mance ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya je ya hau kan dutsen Safa, har sai da ya waiwayo ya fuskanci ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Yayi wannan addu'ar, malamai suka ce sai da yayi ta sau uku. To a nan gurin hukuncin da za mu cira da ya shafi mas'alar safa, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, malamai suka ce wajibi ne wanda ya je zai aikin hajji ko umra ya yi sa'ayi sau bakwai, ya yi sa'ayi sau bakwai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi, kuma haka ya ba da umarni, kuma ya ce lita'khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjinku daga wurina, ku koyi aikin hajjinku daga wurina. To sai dai malamai suna cewa shi ma an sharɗanta masa tsarki, don suna ganin kamar ɗan uwan tawafi ne. Mun karanta game da tawafi, Annabi sallam ya ce at-tawafu bil baiti salah, ai at-tawafu bil baiti kas-salah, yin tawafi a ɗakin Allah kamar sallah ne. Yadda ba a yin sallah sai da tsarki, kamar yadda Annabi sallam ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Aw lafazin ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur wala sadaqatan min ghulul. To dan haka malamai sai suka riskar da sa'ayi din da tawafi, tunda a wani wurin an ce Allah ma cewa yayi fala juna alaihi an yatawafa bihima, ba a ce an yasa'a bihima ba, tare da cewa hakan ake nufi, amma an aru wancan sunan, don haka yana gwada alaƙar su guda. Malamai suka ce an so mutum ya yawaita ambatan Allah yayin da yake yin sa'ayi, ya yawaita addu'a, domin ya zo a hadisin Sayyidina Abu Huraira, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hattama tawafinsa, sai kuma ya zo kan dutsen Safa. Da ya hau kansa sai ya kalli ɗakin Allah mai alfarma, sai ya ɗaga hannayensa biyu yana ta gode wa Allah, yana wa Allah kirari da jinjina da yabo. Shine wancan kalmomin da muka faɗa: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Malamai suka ce bayan ya gama kuma sai ya zauna kuma ya yi tsam, ya yi ta addu'a da abin da ya so. To wannan wuri ne shi ma wanda ake sa ran za a amsa addu'a. Don haka damuwoyi da Alhaji ko hajiya ko mai umra, namiji ko mace, suka tafi da su, damuwoyi na ƙasarmu, damuwoyi na iyalanmu, damuwoyi na abin nemanmu, damuwa na ayyuka, damuwanmu ta tarbiyyar yaranmu, damuwanmu ta tsaro a cikin ƙasashenmu, damuwanmu ta jagoranci a cikin ƙasanmu da siyasa da sauransu, a nan ne za a kai wa Allah kuka, a nan ne za a yi mai jinjina, a yi masa yabo da kirari, a miƙa masa lamari, domin shi kuma subhanahu wa ta'ala ya yi ikonsa.
To malamai daga cikin abin da suke ambata a wannan gabar suke cewa ya halatta mutum ya sa'ayi a ƙafarsa, wanda wannan shine asali, yana tafiya akan ƙafarsa. Ya halatta ana tura shi a wheelchair, ya halatta ya yi sa'ayi ana tura shi a wato wheelchair irin na zamani wanda wataƙila ma da remote yake aiki, ko kuma a sa shi a kafaɗa, ko a ɗauke shi irin yadda da ake a wurin. Duka ya halatta, saboda ya tabbata da Kathir ɗan Jahman ya ce na ga Abdullahi ɗan Umar yana tafiya da digadigansa da ƙafarsa a inda ake yin sa'ayi. Yan uwa masu albarka, lokaci ya yi halinsa, zan dasa aya a nan. A tara a shiri na 12 za ku ji mu da ci gaban hukunce-hukuncen rukuni na biyu, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.